Na ji kana cewa Bola Asiwaju Ahmad Tinubu har ya sa rai cewar wai in ba Kashin za a ba Kwankwaso, ai da na tsine wa APC da ta ƙare gaba ɗaya, da ba za mu ci zaɓen nan. Wani Madugu?
Kwankwaso.
Dadi na radiyallahu anhu fa shi matsalar sarowa. Gashi nan yanzu ana ta tururuwa wajen ficewa daga NNPP zuwa APC. Shi na gaya ma ba don marowaci ba ne, duk Najeriya da ba wanda zai kai Kwankwaso mutane population a Najeriya gaba ɗaya. Amma shi tunda siyasa ta 'yan rowa ce, shi ana kiransa da sunan kamfani kamfani. Kaga mu ba za mu ci mutuncin kowa ba dan ba ma jam'iyyarsa. An gaya maka ni fa ₦10,000, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kwankwaso bai taɓa bani ba. Shi fa sunansa kamfani, shi dai a kawo tara a kawo. Na tashi da wani baƙin ciki saboda mu da muke tallan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, New Nigerian kenan. To amma sai ya bari na ji fadarsa ta fidda wata sanarwa wai Kashin Shatima ya jira. Bayan Kashin Shatima bakin mutanen Yobe, Bauchi, Adamawa, Yola ya riga ya saba a lambarsu. Kawai kira suke Kashin Shatima, Kashin Shatima, Bola Tinubu. To shi yana ina fadar tashi za ta fidda wannan sanarwa? Magana muke, muna tafiya da tsari da jam'iyya don mun zo mu ci zaɓe again. A zaɓen da muka yi maka ma na baya, ni Mustapha Jarfa, ka gaya ma kowa a duniya, kai yanzu a matsayinka na ɗan Kaduna, ɗan jarida, ƙarshen ta kai ƙuri'ar da ka jefa Bola Asiwaju Ahmad Tinubu a Kaduna ka jefa ta, ni ko a Maiduguri. Ni ban yi kamfen a Kaduna ba, tare da gwamnan Kaduna na bi kamfen. Duk mai kallon social media ya ganni, ya ga kuma zaɓen da ne, ya ga abin da muka sa mutane su zaɓi Bola Tinubu. To don me Kashin Shatima zai jira? For what reason?
To ai shi an ce shugaban ƙasa yana da dama ya zaɓi wanda yake so ya zama mashi mataimaki, ko shi ma bai da dama?
To mu kuma we are right to excuse Asiwaju Bola Ahmad Tinubu and tell him the truth. Bakin leɓen 'yan Bauchi da Gombe da Maiduguri ya riga ya saba da Bola Tinubu Kashim Shettima for president 2027. Kaga kuwa abin da muka yi a 2023 in Maiduguri State, we are the one who vote president in that state.
To wannan abun idan muka dawo Kano, gashi an ba ku wato shugaban jam'iyya kuma an cire shi, ana ganin kamar Madugu ne kuma za a mai akan shi. Kana ganin ko ku yan
Wani Madugu?
Kwankwaso.
Dadi na radiyallahu anhu fa shi matsalar sarowa. Gashi nan yanzu ana ta tururuwa wajen ficewa daga NNPP zuwa APC. Shi na gaya ma ba don marowaci ba ne, duk Najeriya da ba wanda zai kai Kwankwaso mutane population a Najeriya gaba ɗaya. Amma shi tunda siyasa ta 'yan rowa ce, shi ana kiransa da sunan kamfani kamfani. Kaga mu ba za mu ci mutuncin kowa ba don ba ma jam'iyyarsa. Yanzu ba za ka taya mu murna ba? Ƙuri'un da Kashin Shatima da Bola Tinubu da Uba Sani za su samu a jihar Kaduna is plenty voters. Saboda shi
Fa Kwankwason nan fa babba ne fa.
Da Allah, ana gaya ma rowa tana iya yiwuwa a siyasa. Kai yanzu in ana maka rowa a aikin jarida, aikin zai yiwu? Da me za ka ci abinci? Idan aka ce Kashin Shatima ya jira, to APC fa, to APC fa su 'yan fadar shugaban ƙasar saji sa gani in mun daina tallan, in ya so kar su ji kuka da mu, kar su yi kuka da mu.
To idan muka duba a iya ganin cewa yanzu kayi butulci, da kana cewa Kwankwasiya Kwankwasiya amana, kuma ka faɗa.
Na nuna mata yatsuna guda biyar. Da Allah karka tanzara na Allah. Jam'iyyar da ba sa fi alheri, ba sa kyauta, marowaci ne. Dan me kuma da
Me ya kai ka kana yabon su kuma kana cewa sun maka, kuma har gidan yari kayi akan su, kuma yanzu gashi kai tsaye an dawo an ji kuma kana zagin su, a iya cewa ai butulci ne.
Shi yasa duk ɗan Kwankwasiya is supposed to shut up his mouth.
Saboda?
So they are looking, suna magana alphabet ne, NNPP ko su ce PDP. To PDP ne asalinta. Wa Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa na aljanna firdausi, gwamnan farar hula na farko a jihar Kano, Alhaji Abubakar Muhammadu Rimi. He is the one wanda ya karɓo PDP ma har ya yi mata wannan, har Kwankwason ya shiga ciki, har ya samu gindin zama, har ya zama duk abin da ya zama. Shi me yasa ba zai girmama ni ba, tunda ubana ne ma karɓo PDP, Alhaji Abubakar Rimi?
To me aka maka na rashin girmamawa?
An gaya maka ni fa ₦10,000, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kwankwaso bai taɓa bani ba. Shi fa sunansa kamfani, shi dai a kawo ya tara, a kawo ya tara, ya yi duk abin da zai. Duk wanda ya tafi hajin bana, in dai ka je haji, in ka ci tufa ko ka ci wani kayan marmari, ka ci ne fa na gonar sa da ake cewa wancan shugaban ƙasan na Morocco da ake cewa ya tafi wajen Guru Maharaja don ya karɓo tsafi. Ba wani tsafi, jirgin ruwanmu da ya ɓata a hannunsa lokacin yana defense minister, shi ma wancan shugaban ƙasan defense minister ne, abokinsa ne. To yanzu wannan jirgin ruwan da ya ce an ga ɗaya saura ɗaya, ɗayan fa kenan, shi ne fa da wancan gonan. Kuɗin gonan kenan, kuɗin da ake fitarwa ana sayo da 'yan Najeriya kenan in sun je Saudi Arabia kayan ciye-ciye da kayan marmari. Shi yasa na gaya ma Kwankwaso ba abin bi ba ne. Kwankwaso in ka yadda da shi ma, na ji kana cewa Bola Asiwaju Ahmad Tinubu har ya sa rai cewar wai in ba kashin za a ba Kwankwaso, ai da na tsine wa APC da ta ƙare gaba ɗaya, da ba za mu ci zaɓen nan ba ma.
Ana ganin cewa fa duk arewa yanzu ba kamar Kwankwaso fa wajen capacity da
To kai ka je ka ɗauke shi ka ɗora shi a deputy president.
Ana ganin
To ƙarya kake, Kashin Shatima was the deputy president for New Nigeria and this country.
To amma me yasa zaka ga an ce an cire Ganduje da Kano ba a da an ga ana so ai a mamaye shi ne da Kwankwaso ne?
Kadimul Alkur'an shi fa ko me wanda shi so dubu da Rabi'u Kwankwaso, shi fa azurta mutane ya dinga yi. Wannan appointment ɗin da ka ji ka an dinga bayarwa aikinsa ne. Khadimul Qur'an da ƙungiyarsa ta Alkur'anin Allah aka dinga azurta mutane, ana tafatar da su, ana shayar da su. Saboda haka Ganduje is good man, Ganduje is correct man.
To ai duk abin da ya zama ana ganin sila Kwankwaso ne, ai kaga ku bai kamata ku a nuna cewa Kwankwaso, Ganduje.
Kai da Allah ka je a matsayin ka na ɗan jarida, an ka isa ka ɗau Kwankwason ka ɗora shi a deputy president, ka ce Kashin Shatiman ya jira, wallahi tallahi ka ga yanda za mu yi fatakali da kowa da kowa, every one of them in that desk. Sai ce kar kai mana gangancin gangan. Wallahi we are talking about our deputy president Kashin Shatima, we are not talking of Kwankwaso. Kwankwaso is a poor man. Kwankwaso, we can't vote him. We are the APC members. We are the one who supposed to tell you the truth as far as you are the president second going. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, a matsayinka na ɗan jarida, kar ka sake kai mana gangancin gangan, kar ka je ka dinga mana tallan wani in ba Kashin Shatima ba a deputy president. Wallahi I tell you the truth, kai ma as a you are journalist. Amma idan kuka je kuka yi wannan abu wanda kuka yi, tunda kuma fa 'yan jarida kuna da gudunmuwa da kuke ba 'yan Najeriya, za ku iya ba su gudunmuwar da za su je su tuntsira sake shiga cikin yunwa belefut. Kai yanzu manna ma kai baka da kunya, Kashin Shatima, you are talking about him who I will tell you that wai ya daga kashin. Kai ka san kashin makwa? Do you know him? You supposed to go back and find his history. Who is Kashin Shatima? I am talking only about Kashin Shatima and Bola Tinubu. If you say no, our party don't get belle, but the belle go broke.